A duk lokacin da aka yi Turanci ba na fahimta. Hasali ma duk abin da ake faɗa ni ba na ganewa. A yayin da banki na ya turo min da saƙo akan cewa an cire kuɗi a cikin account ɗina, ban iya karantawa ba. Ko da na samu wani ya karanta min, ni ban fahimtar me ake nufi da shi. A lokacin da na je banki yin wani abu ko kuma cike wani form, ana bani wannan form ɗin ne da rubutu dogo na Turanci, ana buƙatar in karanta, in sa sunana a inda ya kamata in sa, ko bashi ne idan za a bani takardar neman bashin, ana rubuto shi ne da harshen Turanci wanda ni bana fahimta. Ma'ana kawai ni bana jin Turanci. Waɗansu asibitotan idan mutum ya je, likita in yana so ya ma mutum bayani, yana so ya mishi bayani ga abin da ya kamata ka ci, ga abin da bai kamata ka ci ba saboda kula da kiwon lafiyanka, sai dai yana bayani da Turanci ne, imma a gidan talabijin ne ko kuma ka je gurin shi neman bincike na lafiyanka, yana ma bayani da Turanci amma kai baka fahimtan shi. To yanzu yaya za mu yi, uwa? Wai lokaci bai yi ba wanda za mu tashi mu yi karatu? Ai ko ya kamata mu je makaranta mu yi karatu. A'a, to sai dai idan mun je makaranta fa, harkokinmu yaya za mu yi? Muna zuwa kasuwa ko kuma shago ne da mu. Idan muka kulle shagon nan muka je makaranta fa, akwai damuwa. Ba mai ciyar da mu. Ta yiwu ina da mata, ta yiwu matana ma har biyu ne, yarana bakwai, akwai iyaye a kaina, akwai hidindimu da yawa a kaina. Ta yaya zan ji da wa'innan? Ga kuma ban iya Turanci ba, ga shi kuma duk wani ma'amaloli na rayuwa wanda ake yanzu da Turanci ake yi, yaya zan yi? To wai shin dole ne ma sai mun je makaranta? Eh, makaranta ya zama dole. Duk wanda yake so ci gaba a rayuwansa ya kamata yi makaranta, sabida harkokin shi na rayuwa ya mai sauƙi. Akwai sirri da dama wanda mutum yake so ya riƙe daga shi sai shi, amma kasancewa mutum baya jin Turanci ko kuma bai yi karatu ba, hakan dai sa sai wani ya san sirrinka. A yayin da banki suka turo maka da wani saƙo, kana buƙatar wani ya duba maka. A yayin da likita yake maka bayanin wani abu, kana buƙatar wani ya zo ya maka interpretation, ma'ana ya maka fashin baƙi kafin ka fahimta me ake nufi da kaza, me ake nufi da kaza, me ake nufi da kaza. Duk wani sirrinka wani ma ya sani. Ma'ana duk tun da wani ya san sirrinka, zai iya faɗa ma duniya ma kenan sirrinka. Ai wane yana da miliyon kaza kenan a cikin account, saboda kai baka iya dubawa ba. Yaya za mu yi? To wai ba ga ilimi a hannunka ba, a tafin hannunka, kana da kuɗin shiga data, ba ka subscribing ma wannan channel ɗin saboda ka dinga koyon Turanci a hankali, a hankali, a hankali? Kowane rana muna sake bidiyo ɗaya zuwa biyu zuwa uku wanda yake ƙoƙarin ƙara ma turancinmu armashi. Idan kana bibiyan mu, ka subscribing ma wannan channel ɗin, kana bibiyan mu, hakan dai sa ka samu turancinka yana haɓaka. To idan ka ji hakan ya kasa maka, to yaya za ka yi? Ka ga dai a nan ba a biyan wani kuɗi domin koyon wannan Turanci. To yaya za ka yi? Idan kuma kana jin wannan ya kasa maka, muna enrolling student a cikin makarantarmu na Zaure Mu Koyi Turanci. Akwai number mu a bio, magana kawai zaka mana sabida mu sanya ka a cikin ɗalibai. Kuma karatun da muke yi ba a group ba ne, karatu ne wanda muke yin shi kowaye ana mishi karatun shi individually. Wani baya sanin karatun wani, balantana wane ma wani dariya dun bai iya ba. Kowa ana mishi karatu ne daidai da iya abin da zai iya ɗaukawa, ya yi iya tambayar da zai yi saboda ya riga da ya zo makaranta, kuma a koya mishi abubuwan da ya kamata ya koya ya sani saboda ya bunƙasa kanshi. Shawara ce ba umarni ba. Ni ne naku ɗan uwa Aliyu Rilwanu, wanda idan kun bi channel ɗina, kuna liking video na, kuna kallon video na, kuna sharing video na, ba za ku taɓa ku yi da na sani ba. Sai mun sake haɗuwa a wani video. Bye bye.